Bayan sadakanki, bayan sadakanki, bayan zakkanki, bayan biyayya gida, zama gidan aurenki, bayan tarbiyyan 'ya'yanki, bayan biyayyan iyayenki, bayan abin da kika duka, she kuma kyakkyawan hali. Sai kyakkyawan hali, ya kika zauna da iyayenki, kin musu biyayya, halayyanki mai kyau ne da iyayenki, sun faɗi ɗaya kika faɗi biyu, ko kuma a'a kin yi musu biyayya kai da kafa? Domin yana daga cikin hali mai kyau da mai biyayya, da mai da'a, wanda idan iyayen shi sun hane shi ya bari ya bari, idan iyayen shi sun umurce shi yayi yayi, ma dama abin da suka umurce shi ba sabon Ubangiji ba ne. In dai ba sabon Allah ba ne, to sai mai shi yayi. Ba su da challenge da su da iyayensu, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani: wala takul lahuma uffin, ka ku ce ma iyayenku uff. Shine kaman kalmata uff, ki ce manki o misali, o o. Har to ana samun waɗanda su suna zagin iyayensu, ana samun waɗanda ba su kula da iyayensu, ba su jin maganan iyayensu, har ballantana sun yi arziki, tana ga tana da kuɗi, ita ke kwancewa ta ba manta. To ai manta bata isa ta yi magana ba. Wannan hali ba hali na gari ba ne. Bayan sallolinki da dukkan bautanki, yaya zamanki da mijinki? Halayyanki na da kyau da ke da mijinki, kina mai biyayya ko kuma a'a baki mai biyayya? Halshinki yana bisa kan mijinki, hal ba kina rena mijinki, baki daraja mijinki da wasu halayyan da waɗanda ba su da kyau. To idan babu shi haka, yar uwa, akwai matsala. Amma idan aka duba zamantakewanki da mijinki kyau, zamantakewanki da kishiyanki halinki kyau, duk da kishiyanki ne amma tana jin kamshin magananki, duk da kishiyanki ne amma tana jin daɗin zama da ke, ta san wacce dai akwai ranar baci, akwai ran da ta fushi dai, amma wallahi halinta masha Allah. Akwai waɗanda suke zama da kishiyoyinsu da yaran kishiyoyinsu. Idan ba kishiyoyinta, ta kwakwangwari yaran kishiyoyinta, aikin gida duka a sa yaran kishiya da saur ba hali suka kama yaron da kanshi ma bai yabi halinki ba, har anguwanni ba su yabon hali kamar irin yadda muke gani yau, irin mugun halayyan wasu mata, kamar ba su duka sun haifu ‘ya'ya ba, don kishiya bata zauna gida ta duba ‘yarta ba, watakila ma ita ce sanadiyan barin kishiyan ma cikin gidan, ta wuce ta je ta bar mata yara. To yaran shi su zamo abin da suka zamo, wata ma ta saka diyan kishiya cikin rijiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mugun hali ne, wannan wani irin mugun tabi'a ne wannan. Mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ne ya kaddaran, Allah ya kaddara kamar wata ta zo ta ci abincin mijinki, wata ta zo ta sha ruwan gidan mijinki, wata ta yi rayuwa da ke, baki isa ki share abin da Allah ya ajiye ba. Shi yasa in Allah ya kaddara ta shigo, ki rungumi kaddara, domin saboda ke ma ba saboda ke umman shi ta haife ki ba, ta haife shi ba, amma umman shi ta yi haƙuri aka kawo ki, aka ajiye ki. Watakila kulan da yake ba umman shi dama saboda ke, ba ke kika ciki, wadda ta ciki wata 9 ma bai bata wannan kula ba, kulan ke yake baki. Amma jin daɗin wannan kika ce wata ka ta zo, kuma Allah ya kadara ta zo, kuma in Allah ya kadara ta tafi, ‘ya'yanta na hannunki. Zauna ki ji tsoron Allah, ki duba yara, ki gama da yaran ki duka ki duba, baki san gobe wanda zai duba ki ba, la'alla yaran nan su ne masu dubanki. Allah ya sa mu gane. Amma mai kyakkyawan hali, wanda halin shi ke da kyau, wallahi ba zai yi ma dan kishiyan shi ko dan makauciyan shi ko kuma a'a dan da ba ma nashi ba, ba kishiya ba ko 'yar aiki, ba za ki yadda ke mata mugu ba. In dai kina da halin kirki, wata rana ko kin mutu ta kira sunanki da alkhairi, kuma yadda za ta kira sunanki da alkhairi kuma na haka zai tabbata wurin Ubangijinmu Allah jalla wa'ala. Yasa ya uwaye, muna magana kan batun halayya mai kyau. Yaya bakinki yake?
Wasu halshinsu kamar takobi yake, wasu halshinsu kamar dafi ne, suna iya cire halshensu su yi ma 'yan uwayensu maganan da bai dace ba, maganan da bai kamata ba, domin in bata mata rai. Wallahi na gaya mata har ta kasa kwana. To yar uwa, wannan ba shi cikin husnul khuluq. Har wa yau hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce muna: inna min hiyarikum ahsanukum ahlaqa, muttafaq alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'inda lalle kan fiyayyu a cikinku, wanda ya fi a cikinku shine wanda yake ya fi dan uwan shi kyakkyawan hali. Wanda ya fi dan uwan shi ko ya fi ku kyakkyawan hali, to shine fiyayye a cikinku. Isa yar uwa, kina son ki zamo fiyayya, in kina son ki zamo fiyayya, to kyautata halinki, ba karya, bari karya, ba halin kirki ba ne, karya bala'i ne. Yar uwa, bari gulma, gulma ba halin kirki ba ne, game-game ba halin kirki ba ne, kaiwa da kawowa, kila wakala ba halin kirki ba ne. Kin ana zaune shiru, ranki bai so, kina neman yadda za a yi a hada A da B ya zama abin da ya zama. To yar uwa, Allah kiyaye. Allah ce fiyayye a cikin ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda ya fi ku hali na gari. Yan uwaye, Allah taimake mu mu yi hali na gari. Ko ke kina son mai hali na gari? Rowa ba shi cikin hali na gari. Idan mutum ma marowaci ne, kina tare da shi, ya kike ji? Ya kike ji? Idan mutum mafaɗaci ne baki, yaya kike ji? Idan mutum magulmaci ne, ya kike ji? Idan mutum munafuki ne, ya kike ji? Har munafuki she ya fasa babban gari duka baki ɗaya. Munafuki na fasa gari duka. Hali na gari, bari ku barin baku kissa. Kisan wani abin nan, kisan munafunci da yake hali bai da kyau. Yan uwaye, Allah ya taimake mu. Kamar na gaya muku farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tun riga ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka mai biyayya, kuka bi abin da Annabi ya nuna muku ku yi, to wallahi kun samu shiriya, kun samu rabo. Ina kuke mata? Ina kuke mata yan uwaye na? Annabi na kiran mu domin mafi irin wa'annan halayya mata mu ne muke da shi. Mace ne take mafi yawanci mata ne makaryata, mafi yawanci mata ne mazambata, masu mai junansu zamba, masu yi ma junansu zamba domin su fidda su gidajen mazajensu, masu ma junansu zamba domin saboda su ga a ce su ne ba su da kyau. Akwai hanyoyi iri-iri na makiran mata, na makirci. Jama'a, Allah raba mu da makir.